الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 7 ga watan Sha'aban, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 5 ga watan 2 miladiya 2025. Wanda an mai sauraro bai manta ba, muna karatu cikin wannan littafi ne a cikin wannan na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma a wannan masallaci na Masjidul Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Kuma in ba ku manta ba, za mu tashi kan hadisi da muke magana akan idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum. Wannan kuma zai zama darasinmu na 13 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Malai ke cewa wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum, walil muslim fi riwaya faliyarqu summa ولهما فليغسلها سبعا, وللمسلم في رواية أولاهن بالتراب, وله من المسلم رواية من حديث ابن المغفل رضي الله عنه وأفر السامن في التراب. وأن حديثي نا أبو هريرة يدن الله استبتا أغريشي, wadda muka karanta a satin da ya wuce, amma ba mu yi magana a kansa ba. Muka ce to za mu zo mu ji abubuwan da malamai suka faɗa akan wannan hadisi, saboda yana da hukunce-hukunce da yawa na abin da yake da alaƙa na shan ruwan kare da kuma halaccin najasa ne kare ko kuma ba najasa ba ne, da kuma abin da ya shafi yawun karen da kuma kashinsa da abin da ya shafi dai dattin da ke da alaƙa da kare. Duk wani abin da ke da alaƙa da karen, to meye da me malamai suka faɗa a kai, kuma mai manzon Allah ya faɗa a kai, musulunci ya yi magana a kai ko kuma ya bar abin a rufe haka kawai ya yi shiru. Malai ke cewa فقد ذكر المصنف رحمه الله تعالى هذا الحديث الشريف الذي بين فيه النبي صلى الله عليه وسلم فضل الماء، فضل الشرب من إناء الكلب. من ذا ya magana ne akan wannan hadisi, yana gwada ma hukuncin shin in kare ya sha ruwa a cikin wannan kokon da ya sha din, me hukuncin sauran ruwan da kare ya sha, ko abinci in kare ya sha ya ci ya rage, me hukuncin wannan abincin, ko kuma ƙwarya ne kare ya ci abinci a ciki, me hukuncinsa. Malamai sun kawo masail da yawa a cikin wannan littafin a ƙarƙashin wannan hadisin, wanda yana da alaƙa. Kamun a ce an yi bayani akan hadisin, akwai wasu tambayoyin da ya kama ya aka yi da buƙatuwa zuwa ga me a bijiro da su, sannan kuma me sai a ji maganganun da malamai suka yi akan wa'annan tambayoyin a cikin wannan littafi, don me? Don ka gane cewa abu ne mai girma, abu ne da yake da alaƙa da hukunce-hukuncen masail. Na farko, malam ya kawo maganganun malamai akan wannan abin da ya shafi wannan. Kuma malamai suna kawo wannan hadisin ne a abin da ya shafi kitabu tahara, saboda ai asali dama ruwa shine asalin abin da ake yin tsarki da shi. Sannan kuma me, in babu ruwa ne sai a yi magana akan me abin da ya shafi wanda yake makoman me wanda yake madadin ruwan da ake amfani da shi. So amma in kuma akwai ruwa fa, magana ya kare, ba za a yi amfani da wanda yake abin da ba ruwa ba, sai dai in mutum yana da alaka ga ruwan ga kuma ruwan, bayan ga ruwan kuma ba zai iya amfani da wannan ruwan ba, to shine za a koma mai wani hukunci daban wanda yake da alaka da kuma me wanda yake da alaka wanda me wanda ba na ruwa ba, da sauran abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu. To malamai sun yi maganganu da yawa. Malam ya kawo tambayoyi wadda mun karanta wasu tambayoyin a cikin satin da ya wuce. Wa fi riwayatil Muslim idza waliga al-kalbu, wa fi riwayatin as-sahih idza shariba al-kalbu. Wani ruwaya ce mai idza waliga, in yayi lallage a ciki. Wani ruwaya ce idza shariba. Malai ce as-su'alu ma ma'ana al-walag wa hal hunaka farqun bayna al-walag wa sharb? Shin lallagi da harce lasa da yake yi, Da kuma sha da yayi akwai bambanci ne? Sannan mas'ala na biyu, law anna al-kalbu lahisa fil ina wa lan yashrib minhu, ya zo ya lashe kwanan ne amma bai sha ruwa a cikinsa ba, me hukuncin wannan? Ka annahu yajaddu tarhuhu nada'u falyalhas bi lisanihi, kaman dai yana ya ga wani abu ne mai ko sai dan lasa da harcensa. Shin me hukuncin wannan kwanan? Hal ya hukumi bi wujubil ghasl hadhihi al-ina'i saba? Shin za a masa hukuncin cewa shi ma wannan ƙwaryan an wanke ta so bakwai? Aw annahu hukumu yaktasibu bil walgi wahidahu, ko kuma a kawai iya in yayi lallagi ne kadai yake da alaka da shi. Mas'ala na uku a cikin wannan, law anna kalbun akala ta'am badalan an yashrib al-ma, fa hal hukmuhu sara kal ma'i sawa'un bi sawa, wa aw annahu kasun bil ma'i wahda. Kare ne ya ci abinci a cikin kwano, shin za a ce hukuncinsa shi ma a wanke so bakwai, ko kuma a'a wannan abun ya keɓanta ne kaɗai da shan ruwa? Shi ma duka wannan malamai suna da me, dole ne aka iya tambayan wannan, irin wannan ma za ka iya bijiro da wannan tambayan. To mas'ala na huɗu a cikin wannan hadisin, law anna al-kalbu adakala yadayhi aw rajuluhu aw bala fil ina aw warsihi fihi aw nazala minhu irquhu aw nahwi zalika, hal yu'kazu hukmu al-walagi aw la yu'kaz? Kare ne sai ya sa kafansa a cikin kwano, ko kuma fitsarinsa ya shiga ciki, ko ya yi kashi a ciki, ko kuma a'a guminsa ya shiga cikin wannan kwanon, shin shi ma za a masa hukunci da cewa sai an wanke sau bakwai ko kuma yaya? Walau kana insanin indahu firashin, ko mutum yana da taburma, fa bala fihi kalb, sai kare yayi fitsari a ciki, hal yajibu alaihi ghusluhu sab'an wa taffiru saminatu bit turab? A ce na a cikin wankin da zai yi wanda zai cika na takwas ya sa me, ya sa kasa a ciki, ko kuma yaya? Aw anna hukumu yaktasu bi masail alwalad kadai, ko kuma iya kawai in ya sha ruwa ne kadai hukuncin. To kaga wannan duk masail ne dake cikin hadisin. Mas'ala kashi na biyu a cikin hadisin, kare shin me ake nufi da shi karan kansa? Hal muradu bi umumil kalbi, shin kowane kare ne bi haisul hukum alkabir was sagir, da ƙarami da babba duka hukuncin su ɗaya ne, ko kuma suna da bambanci? Ko kuma a'a, wa hal yusamma bil jar walau kana al kalbu saghiran, da a ce haka ne a wanke dole ko da karen nan dan ƙarami ne ko kuma babba ne? Hal hukumu ka hukumul kabir, shi hukuncin sa hukuncin babban kare ne ko kuma yaya? Waliga fil ina'i na hukum bil waji bi wajib al ghusl, kaman a ce me, a ce ga matsala na biyu a cikin magana akan karen, shin ya tattara duka har da dila ne da zaki da damusa dukansu, ai su ma suna da kamanceceniya, shin hukuncin su ɗaya ne? Saboda damusa ana kira, ana ce mata kare, akwai ana yana gaya mata haka, dila ana iya kiranta da wannan, ana ce mata sa'alab, ana ce mata kuma qalb. In an ce qalb, ya akwai abubuwan da dabbobin da yawa sun shiga ciki.
Turanci ana kiransu cat family.
Yawa, to duka kaga abu ɗaya sunan su yake. To kaga to kaga duk abu ɗaya ne suna da alaka da shi.
Tun daga kan zaki har zuwa kare.
To shin hukuncin su ɗaya ne? Da a ce shi ma in da Musa ya ci a kwano, in ya sha ruwa a kwano, ko kuma dila ko kuma kirkeci, shin ɗaya ne hukuncin su, ko kura ko alade, hukuncin su ɗaya ne ko kuma a yaya?
Alade.
Mas'ala na uku cikin wannan, halil kalbu shamilu lil kalbi, shin ya tattara duk karnuka da wanda musulunci ya yadda a riƙe da wanda musulunci bai yadda a riƙe ba, duka ya tattara ko kuma yaya? Mas'ala na huɗu na cikin wannan hadisin, shin za a yi hukunci makare da hukuncin alade ya zama ɗaya ne? Kare da alade za a ce ɗaya ne ko kuma yaya? Saboda manzala ce fi ina'i ahadukum, a cikin ƙwaryan ɗayanku. Ma hiya alhaqiqatul ina, me ne asalin haƙiƙanin ƙwaryan da ake magana akai? Wa hal yalaqu bil wa huwa wa hal yata'allaqu bil ina'i al barq as-saghir law shariba minhu, dan ƙaramin ƙwarya ne ko babba in kare sha a cikin sa, ko kuma wanda ya wajaba? In an ce ga nan randa ne da ruwa, sai kare zo sha ruwa a cikin sa, shin za a ce wannan randan ma ya wanke ta so bakwai? Shi ma hukuncin yaya? Duk wannan ma abu ne da ke zai bijiro ma za ka iya wannan tambayar. Na uku shine me? Qauluhu alaihi salatu wassalam fi ina'i ahadukum, cikin ƙwaryan ɗinku, hal lahu mafhumun am la mafhuma la?
Shin yana da mafhumin ƙwarya ko kuma yana da mai wani bambanci daban? Na huɗu mala ya ce me fagasuluha, manzala ce a wanke. Ma hiya alhaqiqa, ma hukumul, ma haqiqatul ghusl, me hukuncin wannan haƙiƙanin yin wannan wankin? Hal lil wajib aw lil nadb, shin wajibi ne ko kuma mandubi ne? Summa hal huwa ta'abbud aw manqulatul ma'ana, shin bauta ne ko kuma dai an ɗauko ma'anarsa ne kawai musulunci ya ce ayi, ko yaya, me ke ciki? Kuma manzo Allah ya ce qawluhu sab'a, a wanke so bakwai. Hal yajuzu ghuslu aqalla min sab'a ka salasin aw marratin, shin ya halatta a wanke kasa da so bakwai, ko uku ko huɗu ko biyar ko shida, shin ya halatta ko kuma bai halatta ba? Wa afiru saminata bit turab, sannan na takwas inda za a irga, manzo Allah ce a hada da ƙasa. Shin na takwas ɗin nan in ka zo ƙarshe ne za ka sa ƙasar ko kuma a farko ne? In ka sa a ƙarshe zai kai ka zuwa ga wanki na tara dole. To a ina za ka sa wannan ƙasan? Shi ma duka malamai za su yi bayani a kai. Sannan malai ya ce me aw annahu bidan al ghusl saba, ko kuma yana cikin wanki na bakwai din. Wahal ghayr turab, shin wanda ba ƙasa ba kaman sabulu da chemical da ake wanke wanke da su da sauransu yanzu, shin zai shiga ciki ko ba zai shiga ba? Malai ce hadhihi aljumlatu mashtamalat alayhi hadha alhadith min almasail. Wannan shine a dunkule duk wannan abin da hadisin ya tattara a ciki. Shine abin da hadisin, kaga hadisin ba wai hadisi ne da zaka ce me dan ƙaramin da zaka karanta shi ko ka wuce lokaci ɗaya ba ne. Hadisi ne da yana da hukunce hukunce daban-daban a cikin sa. To ba za ka ce kawai hukunci ɗaya kawai ka zo karanta ka ce kawai idza waligal kalbu bina yargum faliksa ko kawai bayani akai ka wuce ba. A'a, akwai hukunce hukuncen da dole sai ka fito da su fili. Shine amfanin sharhohi da malamai suka yi akan hadisi da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Allah ya ji kan Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk da bai mutu ba, yake cewa sun taba zama wata guda su wajen kusan 10 da malamin su suna tattara hanyar wannan hadisin. Tukunna da ƙyar suka samu suka gama tattara shi wannan hadisin, hanyoyin hadisin kawai inda ya zo, ya zo ruwayan wani, ya zo ruwayan wani, ruwaya kaza, ruwaya kaza, ruwaya kaza, duka hanyoyin hadisi, hukunce hukuncen da ke da alaka da wannan hadisi. Ka gane aiki ne ja, ba wai aiki ne da ai mashi me kawai a shafa a wuce ba. Shine lissafi. Malaci qauluhu alaihi salatu wassalam idza waliga alkalbu, yaqulu walaga alkalbu idza harraka lisanuhu fil ma, in ya jijjiga harcensa a cikin ruwa shine ake ce masa me alwalahu, abin da ake faɗa kenan. Wa shariba aw lan yashrib, ya sha ko bai sha ba. Wa bina'an ala zalika yaqulu alwalagu huwa tahrikul lisan, kawai jijjiga harcensa dai shine me lallagin da yayi a cikin sa. Allah ya faɗa ma cikin Qur'ani me in tahmilus alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas, duk dai me jijjiga harcen ne da yake. Idza shariba tataqa, in ya sha ko bai sha ba. Taktassu alhukumi bil hali sharbi kalbu falau ra'aita kalban, ko a shin hukuncin yana da alaka da iya sha ne ko bai sha ba? Yace inda zaka ga kare, walau ra'aita kalban, kaga kare ya hariku lisanuhu wala yashrab, amma yana jijjiga harcen sa kan ƙwaryan amma bai sha ba. Summa tadrikuhu qabla ashrab, sai ka riske shi kamun ya sha. Fa innal hukmu ala riwayati idza waliga yajibu alayka ghusl al-ina saba. In an yi hukunci akan ruwayan da in yayi lallagi kawai me, to wajibin ka ne ka wanke shi so bakwai, saboda ya sha ko bai sha ba dole ne. So idza waligal kalbu, shikenan magana ya kare, dole ka wanke shi. Ya ka riske shi bai sha ba, amma dai ya fara lallagi a kai, to da ya sha da bai sha ba me hukuncin sa ɗaya ne, zaka wanke so bakwai. Wa tu'affiru saminata bit turab, kuma zaka sa na takwas in ya zama me ƙasa. Wa idza wa ruwayatu idza waliga hiya, in kace ruwayan idza waliga kuma ruwayatul jamhur, ruwaya ce ta jamhur malamai. Fa jamhuru ashabu Abu Huraira, duk wanda suka rawaito daga Abu Huraira wa radiyallahu anhu warda, alladhi rawa khabaru an nabi sallallahu wanda ya rawaito daga manzo Allah, rawahu bi lafzin idza waliga, sun rawaito ne idza waliga kawai, sun rawaito wannan. Amma ruwayatin Imam Malik, ruwayan Imam Malik min tariqi Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, ta hanyar Abu Zinad Abdullahi bin Zakwan daga Abdurrahman bin Hurmus daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya ce idza sharibal shariba, in ya sha ne. So shin wannan ruwayan Imam Malik da jamhurul ruwat da suka rawaito wancan magana da wannan ruwat din, wanne za a fifita? Shin za a ce Malik kuskure yayi, za a ce ruwayarsa kuskure ne, ko kuma ruwaya ne ruwayatu bil ma'ana ne?
Akwai maganganu a nan ma. Akwai ruwayatu bil ma'ana, akwai ruwayatu bit a dunkule. To shi Imam Malik ya rawaito ne ruwayatu bil ma'ana, saboda haka kuma za a karɓa, ba za a ce ba za a karɓi wannan ruwaya ba. So za a karɓi ruwayarsa, ruwayatu bil ma'ana ne, ruwaya ce da ma'anan abin da ake nufi. Saboda haka ba za a ce me wannan ruwaya shazza ba ce, ba za a kore ta ba, za a yi amfani da ita. Amma wasu sun kore, sun ce ruwaya ce shazza, amma dai al'aslu ruwayatu bil ma'ana yuqbal, ana karbanta. Shine wannan harka ne shi ma na wani abu ne na hadisi daban. So wannan shi ma abu ne da yake da ƙalubale daban-daban. Akwai wanda ana karɓa ruwayatu bil ma'ana nashi, akwai wanda ba a karɓar ruwayatu bil ma'ana nashi. Kamar yadda muka faɗa a innamal a'malu binniyat, ai mun faɗa cewa me, ina ga ba karatun nan ba ne, wancan ruwaya da muka yi magana akan Isra'i da Mi'raji ne, Isra'i da Mi'raji ne, wa at-ta'abb me wa huwa at-tahannus, ya muka ce me at-ta'abbud din naka faɗa, wannan fassara ne mudraji ne, fassara ne me na Ibn Shihab az-Zuhri muka faɗi wannan. Mali ya ce amma ruwayan Imam Malik ya ce idza shariba, wa bina'an ala zalika ruwayatul walagi arjahu min jihati al-kasr. Amma ruwayar da ta zo idza waliga ita tafi yawa, mafi yawancin da suka rawaito hadisin daga Abu Huraira. Summa fihi ma'ana az-ziyadatun haythu tataqad thubut al-hukm fi hali sharbihi al-kalbu aw adam sharbihi. Sannan kuma me hukunci ya zo daban-daban cewa me shin ya sha karen ko bai sha ba, shine abin da ake magana akai. Amma ruwayatu idza shariba, amma ruwayan idza shariba me fatanaqadu taksisul hukm bisharb. Kaga me ita ta tsaya akan cewa hukunci kawai ya sha. Shi yasa Malikiya suna tafiya akan wani ma'anan da me wani abu daban wanda za mu ji abin da suka faɗa akai. Wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam idza waliga falau anna kalbu lahisa al-ina bihaythu lan yakunu fil ina'i ma wa adkala lisanuhu wa lahasa al-ina hal yalhaqu bi mas'alati al-walagi aw anna al-hukmu khassun bil walagi, qawlul ulama, qawlani lil ulama. Shin kare ne ya zo ya samu ƙwarya ya yi lallagi a ciki, babu ruwa a cikinsa, shin za a masa hukunci akwai iri ɗaya ne da na ruwan ko kuma za a masa hukunci da ɗaya da na ruwa ba? Su malamai sun yi maganganu a ƙarƙashin wannan guda biyu. Jamhuru ahlul ilm duka malamai suka ce ala annal kalbu idza lahisa al ina annahu yajibu ghasaluhu. Kawai jamhuru sun tafi cewa me in dai ya lashe yayi lallagi akai ko magana ya kare, dole ne kawai a wanke shi so bakwai. Wa kadhalika tu'affiru as-saminata bit-turab, kuma za a hada na bakwai na takwas ne da ƙasa a ciki. Wa dhahaba ba'du salaf, wasu magabata kun sun tafi kama huwa qawlu ashabu Malik. Kun ga abin da yake faɗa muku ko Imam Malik sun tafi cewa me mutanen Malik ila anna al-hukmu yaktasu bil walagi wa yamilu ila zahirihi, sun ce kawai in yayi lallagi ne kawai abin da suke hukunci. Kaga me da zahiriya ai ila zahirihi rahimahullah al-jami, dukkan su kaga me su a can kaga sun ɗauki zahirin hadisin suka yi amfani da shi, yayi lallagi kawai to dole ne a wanki. Wannan kuma sun ɗauka cewa da ruwan ko ba ruwan kawai dai. Malikiya sun tafi in akwai ruwa ciki, wasu kuma sun tafi cewa sauran jamhur Malik sun tafi me da ruwan ko ba ruwan ko hukunci ɗaya ne. Yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza waliga فالنجاسة اللعب وما في لسانه من الضرور تسير إلى الماء. Kaga me asali abin da ake magana kawai harcen sa ne, akwai dattin da yake da guban da yake ganin in ya sha kawai magana ya kare, kawai in yayi lallagin ko ya lashe ko yayi lallagin magana ya kare. Summa tasiru ila ina, zai shiga zuwa wannan abun. Fa idza amara nabi sallallahu bil ghusl fi hali wujudil ma, so saboda haka manzo Allah ya ce mi a wanke shi in akwai ruwa. An naktasul bil ma'i sab'an fa min babi aula wa ahara idza shariba. Kaga me in yayi lallagi kawai an ce a wanke so bakwai, to in ma bi aula yafi ma matsayin me in ya sha ma saboda me, saboda in yayi lallagi akai
Saboda jarasim.
Yawa, saboda abin da yake cikin nasa. Wada lisanahu ala ina nafsahu li'annahu ittafaqa al-jumhur ala annahu law walagha fil ma' annahu yajibu ghusluhu sab'a. Sun yi ittifaqi kuma duka jami'i sun ce me in yayi lallagi a harce kawai me dole ne a ciki, dole ne a wanke so bakwai. Saboda haka suka ce wannan ma wankewa da a yi so bakwai akai. Wa tu'affiru saminata biturab fa idza kana al-amru kadhalika fil ma', in al'amarin ya zama haka akan ruwa, wa huwa mawjudun fa min babi aula idza kana maf'uran, in ya kasance babu kuma dole ne me a ce yayi. لأنه إذا كان لإلة النجاسة فإن هذه النجاسة باللسانه أقاد وأشد، وهذا هو أقوى القول قويا كما هو الظاهر. Kaga in ya kasance a harcensa ne akwai dattin, akwai najasan, To me ake gani? Tunda babu ruwa a ciki yayi lallagi, to kaga yafi min babu aula ma dattin ya zanna sama da in akwai ruwa a ciki. Ruwan zai iya rinjayen wannan cutar da ake gani a ciki. Kun fahimci abin da yake fikihun da yake ciki? To saboda haka malamai suka ce in ma babu ma dole ne a wanke, in akwai ma dole ne a wanke, tunda saboda me? Najasa ake dubawa. To in babu ma ruwan a ciki, min babu aula najasar tafi zama sama da in akwai ruwa a ciki, saboda ruwan yana da yawa da zai iya me ta yi ruwan zai iya rage wani ƙarfin najasan a ciki. Shine abin da ake dubawa. Na biyu ma ce law annal kalbu akala min ta'amin fa hal yahkumu bin najasati zalika ta'am? In kare ya ci abinci, shin za a hukunci ma wannan abincin najasa ne? Wa hiya mas'alatu lak, mas'ala ne me. Fa hunaka salasatu ashiya, akwai maganganu malamai guda uku akai. Ula hunna alwalidu faqad bayyana tahriqul lisan fil ma sawa'un hasala sharbu am lam yahsul. Sannan shine harcensa da ya jijjiga, shin ya sha ko bai sha ba. Saniya na biyu allahasu, shine lasan da zai, wa huwa yakunu bil lisan, da harcensa ne, bi haisu la yujadu al ma'u aw tajidu ratabahu, ko babu ruwan amma ya dan ji naushi, ya dan ji sanyi sanyi ruwan a ciki, ko kuma za a iya ganin wannan yawun san a cikin wannan kwanan da ya ci. Shine abin da ake faɗa. Wa salisu na uku allahiqu huwa li ta'am, ya riski abincin ya ci a ciki. Lahiqa at-ta'am idza akala minhu, ya hadu da abincin har ya ci. Walidhalika yaqulu idza akala minhu at-ta'am fa inna hadha at-ta'am yahkumu bin najasati mubasharatan lisani lahu. Muddin ya riga ya riski abincin kawai, misali yana sa harcen sa kawai mugena, abincin ya riga ya zama najasa. Abincin ya riga ya zama najasa, ba za a yi amfani da wannan abincin ba, ya riga ya lalace saboda ya riga ya sa harcen shi a ciki. Al-mas'alatu rabi'a, mas'ala na huɗu, anna law anna kalban bala fil ina aw nazala irquhu aw damuhu aw adkala yadayhi aw rajuluhu fa hal nahkum bi wajib al-ghusl al-ina'i saba kama huwa al-halu fi ma law idha walaga lil ulama'i qawlani. So sai muka ce dama akwai tambaya da aka ce in yawunsa ya shiga ciki ko guminsa ko wani kafarsa a ciki ko kuma dai wani abin da ya ko kashinsa a ciki, shin ko ya fitsari, shin za a ce a wanke so bakwai ko kuma yaya? Malamai sun yi maganganu a ciki. Ashruhuma wa aqwa, maganan da yafi shahara wanda yafi girma da ƙarfin hujja, annahu yajibu ghusluhu saba, dole ne a wanke shi so bakwai shi ma. Waladhalika li anna al-illata hiya an-najasa, illa shine ne najasan nan, illan najasan dole a wanke shi. Kama sayati mawjudun fil yadaini wa rijlaini wal bawl wal irqu, kaman zai zo bayani akan abin da ya shafi kafansa da hannayensa da kuma abin da yake da alaka da gumin shi da sauransu. Qawluhu alayhi salatu wassalam idza waliga al kalbu, al kalbu huwa al haywan al ma'ruf wal alfu fihi lin najis wa yashmilu dhalika al saghir al kalb wa kabir al kalb. Da aka ce al kalbu, ai akwai alifun da lamun a ciki, ana nufin cewa me? Wani dabba ce wacce take sananniya a cikin mutane, saboda najasar da take ita ma yasa aka ce mata alkalbu. Alifin da lamun din yasa saboda najasar da take da shi ne aka sa mata alifin da lamun, yau zama ma'arifa ne shi saboda najasar da yake da shi. Saboda haka ya tattara kare ƙarami da babbansa, dukansu hukuncin su ɗaya ne. Falau anna jara sagiran, in ɗan ƙarami ne ya zo ya yi mai waliga fil ina ya lallagi a cikin harshe, hukumu hukul wajibi, hukuncin su ɗaya ne da wankewa da za a yi. Wa zalika da nabi sallama lan yufarriqu bainal kalbi wal akar, manzala bai bambance wannan kare ƙarami da babba ba, kawai ya faɗa abu ɗaya ne. Wal qa'idatu anna al amu yabqa ala umumihi hatta yuruddu ma yakassisu. Abinda ake ka'ida, umumin abu in ya zo kawai akan bar shi a dunkule ne sai lokacin da ya yi taksisin wannan abu, sai wani an samu wani hukuncin da zai ce banda kaza banda kaza akai. Almas'alatu thaniya hal al-kalbu fi hadasi shamilun li jami'i anwa'il kalb aw huwa muktasun bi ba'd duna ba'd lil ulama'i qawlani. Shin karen nan ya tattara duka kowane kare ne yake da wannan najasan, ko kuma akwai wani kare daban wanda wani kare daban? Tunda akwai karen da ya halatta a riƙe, akwai karen da bai halatta a riƙe ba. Jamhurul malamai sun yi magana, jamhurul ulama wal kalaf ala anna al kalbu ala umumihi. So malamai sun ce duka kare kawai aka yi umuminsa. Kana ma'zurun bi ittikhadhi aw lan yakunu ma'zurun, karen da aka ba da uzuri a riƙe ko karen da ba ba da uzuri ba. Wa zahaba badu ashabul Malikiyya, to bari ku ji Malikiyya kuma suka tafi cewa a'a ba haka ba ne, suka ce ba umumi ba ne. Suka ce ila anna alqawlu bi anna alhukm yaktasu bi ghayri alma'zur, suka ce kawai hukuncin karen da bai halatta a riƙe ba ne kawai shi suke magana. Wal murad bil ma'zur bi ittikadhi salasata anwa, karnukan da ya halatta a riƙe su guda uku ne.
Kalba saidin, karen da ake farauta da shi, wa kalba zar'in, karen da yake gadin gona, ko da yake mai kalbu mashiya, ko karen da yake kiwo. In ka je akwai karnukan da suna iya kiwo, suna kiwo, akwai na gadi, ya halatta. Shine mai na harkan abin da ya shafi gona, shine zar'i ga gona. A kuma mashiya shine mai na kiwo, ko kuma abin da ya shafi mai na farauta. Li'anna Allah istasna fi kitabihi kalba saidin, saboda Allah ya magana akan kalba saidin a cikin Qur'ani.
Kare mai ilimi kenan.
Eh, kare mai ilimi wanda ake farauta da shi. Wastasna ala lisanin rasul sallama salasa, kuma manzo Allah ya faɗa wayannan guda uku ya faɗe su. Haisu naqasa alqurut, abin da yake ciki. Wa bina'an ala zalika qalu idza kana al-kalbu kalbu saydin fa innahu la yajibu ghasluhu al-ina min walagihi. Suka ce in dai kare na farauta ne to bai halatta a yi wanke so bakwai ba. Wa idza kana kalbu mashiya kadhalika, haka kuma in na me na kiwo ma haka ne. Wa idza kana kalbu zar'in, haka in na kiwo, in na me, in na shuka na gona ne ma haka. Fal hukumu kadhalika, suka ce was sahihu madhhabul jamhur, amma abin da yake tabbatacce shine me mazhaban da malamai suke duka. Li'anna nabi sallama lan yufarriqu baina kalbin wal akhar, manzo Allah bai bambance banda kare kaza banda kare kaza ba. Wa akiru mai wa bina'an ala dhalika fa innahu yabqa ala hukmin mu'allaqin bin najasatihi, kuma wannan da alaka da mai hukuncin sa akan najasar sa yake. An yakuna ma'zurun bittikadi aw ghayr ma'zur, duk wanda aka ba da uzuri a riƙe da wanda ba ba da uzuri ba duka hukuncin su ɗaya ne. Al-mas'alatu salisa, na uku a ciki, al-kalbu yutlaqu fi al-lugha al-arab wa yuraddu bihi as-siba'u al-adiyya. Ana cewa al-kalbu a lugal a yaren larabci duk wani abin da yake da alaka na me na farauta, wanda yake farauta. Fa yashmilu al-asad, ya tattara zaki, wan namir dila, wa nahwihi da irinsu, min as-siba da sauran da suke da alaka da irinsu al-adiyya. Falau anna asadan waliga fil ina aw lahisa min ina fa hal nahkumu bi wajib at-tasabbu fil ghasli? Da mutane sha ruwa a kwano ko ya ci abinci, shin za a masa hukunci abu ɗaya ne da wanke shi so bakwai ko kuma yaya? Jamhurul ulama, malamai sun tafi duka cewa me ala anna al-hukmu khasun bil kalbi, hukunci kawai kare ne kare, ba su ciki wayancan. Wa li anna siba la tata'allaqu bil kalbi, saboda sauran ba su da alaka da kare. Fil hadhihi al mas'ala, cikin wannan mas'ala. Wa bina'an ala dhalika yabqa al hukm fi suwari siba, sauran me hukunci yana nan a sauran dabbobi daban ba su ciki. Malai ce wa sanatakallamu insha Allah ala mas'alatihi, za a yi magana akan a baya a gaban da zai hadisi da zai zo gaba. Al-mas'alatu rabi'a fi qawli alayhi salatu wasallam idza shariba zakara nabi sallallahu alaihi wasallam al-kalbu fa hal nuqasu ghayra kalbi ala al-kalb? Shin za mu yi hukunci ma wani kare wanda ba kare ba? Mu ce wani ai wannan abin yana kama da kare, za mu hukunci ɗaya ko kuma ba za mu hukunci ɗaya ba? Shafi'iyya da Hanabila yarawna anna al-kalbu najisul aini. Da Shafi'iyya da Hanabila suna ganin me kare najisul aini ne, shi kansa najasa ne, najisul aini. Wal anna nabi sallama amara fa hal amara bi ghaslihi ina minhu bi sababi najasati ainihi, saboda manzo Allah ya umarni a wanke saboda najasarsa da yake a fili da ake gani so bakwai. Falihaqu bihi al-kinzir, sai aka ce, suka ce to saboda haka yana da alaka da alade. Falau anna kinzirin shariba min ina wajaba al-ghusluhu sab'a, suka ce in alade ya sha ruwa a ƙwarya to wajibi ne a wanke so bakwai. Kalkalbin sawa'an bi sawa, suka ce dare yake da kare da kare dare suke. Wa dhahaba al-jamhur min al-hanafiyyah wal malikiyyah wal zahiriyyah ala wa ala al-hadith anna al-hukmu yaktasu bil kalbi. Malamai duka sun tafi cewa da malikiya da Hanafiya da zahiriya da sauran malaman hadisi suka ce a'a, hukuncin nan kawai iya kare ne kadai, abin da manzo Allah ya faɗa kenan. Wa annal kinzuru la yuqasu ala al-kalbi, alade ba a hukuncin sa da kare dai. Wa huwa sahih, shine abin da yake ingantacce ala zahiri sunnatin nabi sallallahu alaihi akan abin da yake sunnan manzon Allah. Yaqulu alaihi salatu fi ina'i ahadikum, a cikin ƙwaryan ɗayan ko fil lafzaini wal ina huwa alwi'a ma'quzatin min al-qawlihi ay anna ash-shay'a wasalahu hala waqtihi. An ce masa ina ne saboda alwi'a, saboda ai wani abu ya zanna a cikin sa ne. Inda ba a iya ajiye komai a cikinsa ba za a ce masa ina ba, ba za a ce masa wi'a ba, duk ba zai samu wannan hukuncin ba. Saboda me aka bashi wannan hukuncin? Saboda an bashi ne saboda ana iya ajiye abu a cikinsa, yana zama a cikin shi kuma ana mai amfani da shi da sauransu, shi yasa aka bashi wannan hukuncin.
Aka ce masa alwi'a ko kuma al'ina. Wa qad yutlaqu bi ma'anan nadah, najah, najah fi ta'am, kama ana ce masa al-najah saboda Allah ce me? Ghayra nazirina inahu, ay najihina, wanda kuke mai ajiyewa a cikin da kuke amfani da shi da sauransu. Ka qawluhu anna at-ta'amu idha najaha minhu, qawlu nabi ila ta'amin ghayri nazir ay najaha, wal ina'u huwa al-wa'a, nassa an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-wi'a. Wa fi ina'i ahadikum, man zala ce fi ina'i ahadikum, cikin ƙwarin ɗayan ku. Falau kana al-ina'u li ghayrika wa aradta an tastaqdimu hadha al-ina' fi al-wudu aw ghayrihi min at-tahara, fa hal hukmu ash-shamilatu? Al-jawab na'am. Shin wannan ƙwaryan butan naka ne ko ba naka ba? Shin hukuncin su ɗaya ne duka, da naka da wanda ba naka ba? Kun san akwai matsala. Wani zai iya zuwa ce to ai an ce in ƙwaryan ba nawa ba ne, in na wani ne.
Okay. Kamar ƙwaryan aro.
Fi ina'i ahadukum, ɗayanku. To ai in ba nawa ba ne shikenan, zan iya cewa ba matsala. In na wani ne ba matsala kenan. Sai suka ce duka ya tattara, da naka da wanda ba naka ba, ka karɓa aro ne ko ba karɓa aro ba dai, kawai in ka zo zaka amfani da shi, to duk hukuncin su ɗaya, hukuncin su ɗaya ne kawai. Malai ce walikal kalbu fihi sawa'un kana laka aw li ghayrika wajaba alayka al-ghuslu. Dole ne kawai, wajibi ne ka wanke shi so bakwai ɗin nan. Fa idza aradta an tastakdima al-ina alladhi walaga fihi al-kalb sawa'un kana laka aw li ghayrika, qawlu alaysa idza ina'i ahadukum, qulna la mafhuma la, babu mafhumin cewa banda ba naka ko ba naka ba, a duk ɗaya ne. Lahu riwayatun mufassal, riwayatu Muslim allati zakaraha al-musannif idza waliga kalbu fi ina'i, kuma manzo Allah ce fi ina'i, bai ce ma na wani banda wani ba. Fa minhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam walan yakassu al-ina'a duna al-ina, manzo Allah bai bambance wani banda wani ba. Lakin huna su'alun, law anna barqun saghiran ja'a al-kalbu wa shariba minhu, fa hal ta'khudhu al-hukm al-ina? Dan wani ƙaramin randa ne haka, sai wani kare zo ya sha ruwa a ciki, shin za masa hukuncin ƙwarya ne, da masa hukuncin abin da ɗaya ne, ko kuma ba za masa hukunci ɗaya ba? Malamai sun yi maganganu akan wannan. Fa hal ta'khudhu al-hukm al-ina aw la ta'khudhu? Dhahaba al-jumhur ila anna al-barq as-saghir allati hiya fi hukm al-ina idha waliga al-kalbu fihi fa innahu yajibu al-ghuslu. In dai tana iya ɗaukan ƙaramin abu ne, to shi ma wajibi ne a wanke shi. Kal ina'i sawa bi sawa, dare suke. Fa ghasluha sab'an wa tu'affir as-saminata bit-turab, a wanke shi so bakwai ɗin nan, na takwas a sa ruwa, a satar yashi a kasa a ciki. Wa zalika anna nabi sallam nabbaha bil ina ala ma yasmiluhu. Manzo Allah kawai yayi magana akan ina'i ne saboda mai duka abin da ke da alaka da irinsa. Wal barku sagiru akadul hukum al ina, dan ƙaramin randa ya ɗauki hukunci ɗaya ne. Kama la yakfa qawlu alayhi salatu wasallam falyghsuluha, kaga ya wanke shi, manzo Allah to hukunci ɗaya ne. Wa fi riwayatin Muslim faghsuluhu, al ghuslu fi al lugha al arabi huwa sabb al ma'i ala shay. Wanke abu a wajen larabci, a wajen Larabawa shine zuba ruwa akan wani abu a cikin abu. Wa hal yashtaratu imra'il yadaini aw la yashtarat? Shin za a sa an doka ne, sharadi ne sai an sa hannu a ciki ko kuma ba an sa hannu ba? Ku gane, wani zai iya zuwa ya zuba ruwan kawai ya zubar, ya sake zuba ya jijjiga ya zubar, ya sake zuba ya jijjiga ya zubar. In ya wanke so bakwai, shin yayi ko kuma bai yi ba?
A sai an cuccuɗa ne.
To ko an sa hannu ko an sa hannu, shi ma me magana ne a ciki. Asbahu anna mujarrad sabbil ma'i ala shay yakfihi. Shin zubarwa kawai? Malam suka ce wa fa'idatul khilaf, fa'idan sabanin da yake ciki, annana law qulna, in muka ce la budda min imran al yadaini, in muka ce dole sai an sa hannu, fal ghuslu la budda fihi imran al yadaini. Kun fahimci fiqhun? In muka ce dole sai an sa hannu a cikin wannan ƙwaryan wajen wankewa, to wankan janaba ma da mu ce wajibi ne an sa hannu, ai an ce an ciccuɗa da hannu. Kun fahimci fiqhun?
Eh, mun fahimta.
To nan ne sabanin ya shigo.
Gaskiyar magana sai dai shi na karin dama ƙwayoyin cututtuka ne in ba an sa ya
Yawa. A lokacin manzala kawai ya faɗa ne, babu wannan binciken a lokacin da sauransu. Wa idza qulna, muka ce la yashtaridu fa mujarrad tahrikul ma yakfi. In muka ce baya cikin sharadi, to in mutum ya sa ruwa kawai jijjiga shi kenan ya isa.
Mun tafi da jamhur.
Wa hadha huwa madhhabul jamhur, shine mazhaban malamai duka. Was-sahihu annaka law sabbata fil ina alma wa huwa ziratun aw harkatuhu anna dhalika kafiya. In ka sa kawai ka jijjiga ka zubar ka jijjiga, shi kenan ya isa. Wa ya'tabiru ghusluha mujzi'a, za a ce wannan wanke wanda kai yayi ya biya buƙata. Manzala ce agsuluhu ay amrun lil wajib, an ce a wanke wajibi ne. Wa bidhalika qala jamhurul ulama, saboda haka malamai suka ce qala al malikiyyah ba'du ashab malikiyya Innahu lin nadab, suka ce a mandubi ne, aw al mustahab, mustahabi ne. Wa sharha ghayra wahidin madhhabu bi hadha al qawl, kuma da yawa sun ce wannan shi da abin da yake mazhaban Malikiya. Wa qalu innahu lin nadab wal istibab, suka ce an so ne da kuma ayi, la li ihtimam wal ijab, ba wai an ci dole sai an yi ko kuma wajibi ba ne. Li'anna al kalbu indahum, kare a wajen Malikiya, laysa bin najisul aini, ba najisul aini ba ne. والدليل عندهم على طهارة أن الله أباح لهم الأكل السيد الكلب. Suka ce dalilin su kare ba najisul aini ba ne, shi yasa ja'izi ne cin kare a Malikiya. Dan mutum ya ci kare a Malikiya bai haramun ba. Shi ne zahirin abin da yake Maliki.
Mutanen mu ba su san Malikiyar ma ma'ana.
A to an sani, amma ai akwai abin da dole ana saba mata. To wanda yake cewa dole ya an bi masaba 100%, to sai ya ce ai ya ce masa ya ci kare. Saboda haka kuma in yi aurar da yarsa, in ba ta da lafiya za ta dawo gidansu sai ta samu sauƙi ta koma. Haka ne a Malikiya. Komi uban ne zai, komi uban ne dai, lafiyansa ba abin da ya sani. Kuma saboda haka in ya samu wani matsalar da ya gani, in an yi auren, bayan an yi auren sai ya ga wani tabo a jikinta, wannan tabon ba a masa bayani ba akai kama a auren, kuma wannan tabon bai masa da ya zanna da ita ba, yana da dama a dawo masa da sadakin shi da komai, yana dama a fasa auren.
Ya sai gado, ya sai
Saboda an ɓoye masa aibi.
Ya mata jinya.
Dole in Malikiyar za a bi tsanani mala, akwai abubuwa da yawa fa.
Ana mazhaba ai.
A'a, su ba magana, a'a, muna magana wanda suke yan takalidin cewa dole a yi masaban Malikiya ne, shine abin da muke magana yanzu. Dan Allah mai hankali, misali yanzu mai hankali mai tunani, dan Allah akwai wanda zai ce zai kalli, misali ka kalli Kabiru Gombe ka ce bai san fiqhu ba, ko kuma ka ce bai san karatu ba? Dan Allah akwai hankali ka ce wa Kabiru Gombe ba zai iya tafsiri wai bai san karatu ba? Misali ne ba. Kaga akwai wauta a ciki. A'a, ma wauta ma karara da cewa me da son zuciya da abin da ya saba wa Allah subhanahu ta'ala, karara karara ma kawai karyatawa ne da kifaɗi wannan. Allah ya rufa mana asiri. Su shin su kare a wajen su najisul me? Saboda Allah ya halatta a ci in yayi farauta, sai suka ce saboda ka najisul aini ne. Falau kana kalban najisin lan yubahu Allahu akala saydihi. Inda karen nan najasa ne, suka ce da Allah bai halatta in yayi farauta ya kama abu a ci ba. Wa qalu li anna al-amru huna masrufun ala zahirihi, suka ce wannan al'amari ana fin shi ne a fili a zahirinsa. Min alwajib ila anna an-nabi bi qarinati, da qarinan da yake cewa huwa kaunu nabi sallallahu alaihi wasallam ya amuru bit tasabbu'i, manzala ya ce ayi so bakwai. Falau kana lin najasi wa amara al-ihtimam wal ijab, da ayi najasa ce da kuma da me wajibi ne da sura da me la amara bit tasallus, da ya ce ayi so uku kawai, aw aqalla, ko kuma haka, aw amrun mutlaqan, ko kuma ce al'amari mutlaqan kawai zai ce haka. Wastadalla al-jamhur bi zahiri qawli alayhi salatu wasallam, amma jamhur suka ce a Malikiya ku sani mu zahirin manzala fagsuluhu, manzala ce kawai gasuluhu, fa innal amru la yadullu ala annahu fi'l al-isbatu, saboda manzala al'amarin ne fada kawai baya gwada cewa me ai ba a bari ba ne, a wa man tarakahu asima, wanda ya bari kawai yayi zunubi. Wa amma mastadalla man qala bi anna lin-nadb bi ibahati llahi lahm as-saidi al-kalb, amma da suka ce a ai Allah ya halatta naman kare in an yi farauta, suka ce to wannan maganan fa innahu la talazzumu bayna taharatil kalbi, baya gwada cewa mai kare mai tsarki ne. Wa halal saidi, kuma ya halatta me a ce me, kuma Allah ya halatta me farauta. Wa bina'an ala zalika yajibu bi anna saidi idza amsaka al-fars, in ya kama abin da ya kama ɗin nan, wa sarat damu, kuma jini ya zuba, fa innahu mawdu'ul imsaki ya'tabiru najasin. Lokacin da aka yanka an kama shi dai ne wannan jinin da ya zuba za a ce wannan najasa ne jinin, li'annahu mawdu'uz zakka, saboda shine wajen yanka shi da aka yi, shi ai karen shi ya yanka. Saboda haka in yanzu an yanka jinin ya yake? Sai suka ce kamar me? Ka mawdu'is sikin, kamar yanka ne da za a yi da wuka. In ka zo ka yanka kaza, wannan jinin da ya zuban ya halatta a ci, saboda Allah ce audaman mashufa, ko jinin da yake fita. Sai suka ce to wannan shi kare in ya kama wannan jinin da ya zuban, to kamar an yanka ta ne da wuka.
Sai suka ba shi hukuncin haka. Saboda kai suka yi raddi wa Malikiya cewa wannan hukuncin ku ba da dai ba ne. Wa dalili jamhuru annahu najasul aini. So dalili tabbatacce shine me? Kare najasul aini ne. Saboda manzala ce me? Tuhuri ina'i ahadukum idza waligal kalbu an yaghsiluha sab'an. Wani ruwa manzala ce tsarkin ƙwariyanku in kare ya lallage a ciki a wanke shi so bakwai. Faqala alayhi salatu wassalam at-tuhur, kaga manzala ce tuhur, tsarkin sa. Fadalla ala anna al-ina'u najasun, sai kai wani dalili cewa mai wannan ƙwarya zama najasa. Li'anna sabbul ma'i sab'an yaqsidu minhu tathhirihi min an-najasa. A wanke shi da so bakwai din yana tabbatar da cewa me ya fita a cikin najasar da yake ciki da sauran abubuwan da yake ciki. Saboda me? Wa bina'an ala zalika yakunu al-amru bil wajib, wajibi ne inda za a ci gaba da amfani da wannan ƙwarin an wanke ta. Walaysa lin nadb wal istihbab, wai an mandubi ba ne ko kuma istihbabi ba ne. Wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam igsuluhu sab'an, falil ulama fi hadha at-tasabbu wajhayn. Malamai sun yi maganganu akan cewa wankewa so bakwai din akwai maganganu. Min ahli al-ilmi man qala innahu ta'abbudan la nafhamu illatuhu. Wasu suka ce ai bauta ne amma ba mu san me illarsa ba. Kama amara Allah bitasallus raka'atani idza gharabat ash-shams, kamar inda Allah ya ce ayi sallan mangariba raka'a uku in rana ta faɗi. To saboda me yasa? Me manufanta? Kawai mu Allah ya ce mu yi kuma shikenan mun yi. Saboda shine kawai abin da Allah ya faɗa. In rana ta faɗi kawai me ayi raka'a uku. Wa idza zalat ash-shamsu ala al-wajhi la nadrikuhu wa la na'rifu sirrahu fil adi, qalu kadhalika amarna bis sab'a huna huwa at-ta'abbud. Kaga me? In rana ya tafi ba maganin sa kuma sai ya ce to mu raka'a uku huɗu, shikenan magana gare. Da safe kuma za a ce ai biyu. Wannan al'amari ne da Allah ya ga dama ya ba da umarnin ayi. To saboda haka baka gane cewa mene illar ko kuma mene fa'idan ba, Allah ne ya sani. Wa dhahaba al-jamhur rahimahullah ila anna al-qawl ath-thani anna hadha al-amru bil ghusl lahu illatun wa hiya najas. Shine malamai suka ce a illar ce da yake cikin najasa. Faqad amara Allah bit tasabbu'u li illatin wa hiya najasa. An ce a wanke so bakwai ne saboda najasa. Wa yadullu alaihi qawluhu fi riwayati thaniya duhuru ina'i ahadikum idza duhur ina'i ahadikum wa tasabbu'u qalu lahu madakalan min jihati alwujuh ad-darura. An ce yana da alaka wajen shigar da shi saboda larura. Wa hadha yu'akkadu it'ab atibba, kuma wannan na tabbatar da cewa malaman likitoci sun tabbatar da haka fil qadim, da dadewa ma, wa kadhalika fi asrin al-hadir, haka kuma wannan lokacin da muke ciki. Haisu sabata anna fil kalbi dawa, suka tabbatar da cewa me kare yana da wani cuta da yake da shi. Wa anna hadha dawa yasiru min kilali la'ibihi wa lisanihi, kuma wajen da yake wasa da yake sa harcen shi kawai shikenan yana iya faruwa wannan abu. Ilal ma a cikin ruwa yana fadawa ciki. Wala yaktadi alaihi illa turab, kuma ba abin da yake fitar da shi in ba kasa ba. Fa yakunu tasabbu wa takarrur al-ghusl, saboda me kaga a wanke so bakwai a maimaitan lahu li ma'ana al-maqsud, saboda ma'anan wannan maqsudin abin da ake nufi. Fa yakunu qawlu al-jamhur bit ta'allul bin najasati wat tasabbu, kaga me saboda illar najasa ce aka ce a wanke so bakwai. La yaktadi kaunuhu ta'abbudiyya, ba wai me an ce kawai an yi ne dan a yi shi dan bauta ba ne kawai, a an yi shi ne saboda me najasar da yake ciki. Kasu wa qad warada ma yadullu ala najasati fil hadisi sahih qawlu alayhi salatu tuhuri ina, aga me manzo Allah ya tabbatar da najasansa, ya ce tuhuri ina ya ahadukum, shine qawluhu afir saminata fit turab, asa na takwas ya zama ne da ƙasa. At-turabu ma'rufun, ƙasa dai sananniya ne. Al-muradu min dhalika an takuna ghaslu at-turab dakilun fi ghasl al-ma'i, fa in shi'ta wada'a at-turab al-awwal thumma sabba al-ma' fi al-ghasl awwal, fa yakunu hina idhin mawqufan lirwayat as-sahihain allati ahala ilayhi al-musannif bi qawli wa ulahunna. Kaga me in ka so wanke wannan da za a yi, za a wanke so bakwai. So sai in ka ga dama ka sa a kasan a farko, ko ka sa a na biyu, ko ka sa a na uku, ko ka sa a na huɗu. Saboda ayi ruwaya ta zo manzo ce ulahunna biturab, fatamarru turabu awwalan summa tasubbu alma, sai ka sa ƙasa a farko sai ka sa ruwa. Fa in shita an taghayyara turab ghasl mustaqillan hina ma ramaituhu, in ka ga dama ka sa kasan ka juya ka juya ka zubar ka sa ruwa kuma, duka wannan yayi. Na biyu, in ka ce to so takwas, a na takwas zaka sa ƙasa, fa huwa samina min hadha alwaji wa laysa almuradu annahu samina, amma ba samina ba ne. Al-tartib ma'ana an taghsiluha sab'a marra bil ma' thumma tartibu al-ma' turabu fatahtaju ila ghuslin tasa. Amma in ka gama wankewa so takwas, in ka ce to Ai manzo Allah ya ce a wanke so takwas ko? To sai da ka wanke so takwas sai ka sa ƙasa a ƙarshe. Ai so bakwai. A ya zo na takwas mu ana wankewa so takwas ai afir sami na tabittura. Na takwas zaka ce ka wanke so bakwai. Sai da gama bakwai sai ka sa ƙasa a ciki. Kai ka yi takwas sai ka sa ƙasa a ciki. Me zai kai ka? To kuma ba a so aje. To saboda haka yi ka sa ƙasan a na farko ko a na biyu ko a na uku ko a na huɗu ko a na biyar ko a na shida. Sai zama dai wankin ya zama kar ya wuce guda bakwai ko takwas. Shine ma ya ce me ka sa shi a cikin awul gusul ula awul gusul sani, ko na farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu ko na biyar ko na shida ko na bakwai, ya zama dai ka tsaya hatta ya taharul ina bisaba, ya zama dai tsarkin da kai wanki wannan so bakwai ne kadai. Wa fi zamani wal ishiya fil qadim, a dadewa ne malamai anna turabu maqsur wa nabi sallama naha an nassa ala anna turab ma wujudi ghayriha min al mutahharat. Kaga manzo Allah ya faɗi ƙasa duk da ana iya samun wasu abubuwan da za a iya arkake abu da shi wanda ba ƙasa ba, amma manzo Allah ya faɗi ƙasa saboda abin da yake ita kowane lokaci ana samun ta. Shine abin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan abin da ke ciki. Wa ya'tabiru al-ghusl wa ta'ayyana al-ghusl, kuma manzo Allah ya bayani akan ƙasan ne. Hadha huwa hiya al-jumlatu al-mas'alatu allati zakaraha al-ulama rahimahullahu ta'ala. Shine jumla da abin da yake tattare duka abin da malamai suka faɗa kan wannan hadisin. Lakin nuridu an nubayyana amruhu muhimman wa hasiluhu anna hadha al-hadith ذكره المحدثين وأتن الفقهاء بما تتضمنت من الأحكام لو كان لكونه يتعلق بالمسألة السور والسوراء هو الفضل الشيء وبقية تقول سواء سورة الفلان أو فضل ترهو إذا شرب من إناء. So malamai sun yi maganganu da yawa sun kawo a cikin fiqhu din ɗebo wannan hadisin sun yi bayani akan sa da sauran malamai da suka yi maganganu akai. Saboda haka malai ya ce to iya maganganun da suka faɗa, amma muna da buƙatuwa zuwa mu ji wasu abubuwan da ke da alaƙa. Shin sauran ruwa da ya rage na wani ko kuma na wani abu daban, shin me hukunce hukuncen da ke da alaƙa da shi, ko abinci da ya ci? Wal mas'alatu suwar yahtaju ilayhi fi tahara, sauran wani abu amma kuma yana da buƙatu zuwa daga tsarkin sa. Faqad yakunu indaka wa'iya fihi ma, zai yiwa kana da wani gora ko kana da wani randa akwai ruwa a ciki. Fayati haywanan, sai wani dabba ya zo, wa yashrabu min hadha alma, sai sha wannan ruwa, ya baqa abadahu sharbu fadlatuhu, sai zama wannan ruwan ai ya rage bayan ya sha ne. Kad tahtaju liwudu'i, kana da buƙatuwa zuwa ga alola, aw lil ghusl min al janaba, ko wankan janaba, aw tahtaju al mar'atu li ghusl al nifas, ko mace tana da buƙatuwa ta yi wankan nifasi ko wankan haila, aw tahtaju li sharbin, ko kana buƙata ka sha, aw tahtaju lit ta'am, kana buƙata dan a dafa abinci. Fa ina idhin yabhasu ulama'u hal yajuzu an yastaqdima al-insanu suwar wa fadluha. Shin malamai suka ce ya halatta ai amfani da wannan ruwan ko kuma bai halatta ba fi tahara, aw la yajuzu, ko kuma bai halatta ba, hal hiya tuhuru aw ghayr, ay huwa al-tahiru aw ghayr tahir, shin mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne? Wa hadhihi al-mas'ala tahtaju indama bayanuhu ila tanqsim as-suwari ila qismayn. To wannan tana da buƙatuwa zuwa a bambanta, a kawo ma mas'aloli guda biyu ko uku akai. Alqismul ula an yakuna suwar al-adamiyya, ya zama wannan ruwan sauran dan adam ne ya sha, wani ne ya sha ruwan ya rage, shin yaya? Na biyu an yakuna suwarul haiwan, ko kuma sauran ruwa ne na dabbobi. Falfadlu allati fil ina la takalu min halatayn, ruwan da ya rage a cikin ƙwarya baya wucewa kashi biyu. Alhalu na farko me na dan adam, imma an takuna baqiyatun min adami sharbihi adamiyyan min hadha alwa'i fa abqa fadluhu fa hadha suwar aladamiyya. Sai zama ya sha ruwan ya rage, amma ruwan na nan dai yana nan a inda yake, ba abin da ya same shi. To wannan dan adam ne, ba matsala. Amma na biyu an yakuna haiwanan sawa'un kana fil baha'im aw min as-siba, na gida ne ko na jeji. Wa idza kana min as-siba sawa'un kana min siba'u dabba, manya manyan dabbobi ne, aw kana siba'u tayr, ko kuma tsuntsu ne da ke tashi. Fa in kana suwarul adamiyya, in ya kasance na dan adam ne, fal ijma'u ala taharatihi, malamai sun yi ijma'i yana da tsarki ba matsala, illa idza kana kafiran, sai dai in kafiri ne. Fa fihi tafsilun inda ba'd ulama, amma akwai bayanai da malamai suka yi, wasu malamai suka yi magana akai. Falau anna insanan shariba min sultan wa aradta an tatawadda abada fa innahu fadluhu Tehran Wa yajuzu laka an tashrab. Suka ce yanzu dan wani malami ne ya sha, ko kuma wani mutum ne ya sha ruwa, kuma kana da buƙatuwa kai alula da shi da sauransu, wannan baka da matsala, ruwan ya halatta. Wa an tastakdibahu fi ta'am, kuma kai don da shi wajen dafa abinci. Wa hukumu hukumu tahir, hukuncin sa hukuncin mai tsarki ne, sawa bisa daidai ne. Wa dalilu ala zalika, dalili haka, anna Abi Hurairah radiyallahu innal mu'mina la yanjus, manzo Allah ce ai mu'mini baya zama najasa. Fa nassa ala anna al mu'mina ghayra najas, nassi ne mai mu'mini ba najasa ba ne. Fa takunu yashrabu min ina la yanzilu manzilatal kalb, in ya sha ba da a ce me dare da kare yake ba. Fa yaqulu bin najasati fadlatuhu wa ma baqi ma bai baqa, zai zama me abin da ya sha ai kaga me ya rage, wannan duk abu ɗaya ne, ba matsala. Na biyu, sabata fi sahihaini anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yuti'u Ummul mu'minin Aisha al-ina fatashrabu thumma ya'khudhu al-ina salawatullahi wa salamu alaihi wa yad'u famuhu haythu wada'a fiha. Manzo Allah yakan ba mu na Aisha ruwa ta sha, in ta sha ruwan, in ya zo zai sha sauran ruwan, sai ya duba daidai inda ta sa bakin ta sai sa ya sha. Kaga ba najasa ba ne. To wannan ba matsala komai a ciki. Saboda me? Abin da ta sha ne. Famin huna yashrabu salawatu alaihi salama me fadlun adamiyyan najasan lamma sha, da najasa ne ba zai sha ba. Fadalla ala tuhuratiha, da tabbatar da tsarkin sa. Wa fil hadisi sai annahu ata bi bisharabi wa alai aw an yamini a'rabi wa an yasari ashiya fashariba fanawalahu al-a'rabi wa shariba fadlatuhu. Manzo Allah burka su tabbata gare shi, wata rana an kawo masa abin sha ne, da ya sha nono, abin da ya rage zai ba mu wani. Gefen hannun dama wani balarabin ƙauye ne, wasu suka ce ba wani yaro ne, wani ruwa aka ce Abdullahi dan Abbas, wani yaro aka ce yaro ne. Ta gefen hannun hagun kuma su Abubakar ne. Sai manzo Allah ya ce masa, da ya sha ya ce, shin ka yadda mun in ba ma wanda yake gefen hannun hagu dina, saboda kai ne mai fadala hannun dama? Sai ce ina manzo Allah, ni inda ma wani ne ba kai bai to ya sha to ba matsala, amma ni in yadda in fifita. Ya ce ba yi wallahi, sai an bani na sha. Saboda haka aka bashi ya sha tukunna, manzo Allah ya karɓa ya ba mu Abubakar ne Siddiq, ya dan Allah su tabbata a gare shi. Kaga na tabbatar cewa falalan me ba matsala a cikin wannan abin da manzo Allah ya sha a ciki. Wa binan ala zalika qalu innal fadl tahiratun hatta walau kana alladhi yashrabu alayhi aljana janib, wannan ba matsala ko da mai janaba ne. Kana imra'atun ha'idan aw nifasan, mace ne mai haila ce ko mai nifasi ne, fa innal hukmu fi dhalika sawa, hukunci ɗaya ne. Wala yahkumu bin najasati fadlatihi, ba za a ce hukunci najasa ne fa wannan ba, li'anna mu'minina radiyallahu anha kanat haidatan, saboda Nana Aisha tana cikin haila ma manzo Allah ya wannan. Amma al-kuffar, amma kafiri, fa hunaka qawlun bi anna al-mushrikina najasun, liqawli Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun. Amma kafirai fa wanda ba musulmi ba, aka ce su najasa ne, saboda Allah ya ce lallai ya ku kai imani, lallai mushrikai su najasa ne. Amma najasul aini ne ko kuma najasul ruhi, najasa ne na zuciyarsu. Wa qalu inna hadha al-ayatu tadullu ala najasatihim, suka ce najasan mushriki ne, wannan aya na tabbata. Wa bina'an ala zalika fa innahu idha shariba min ina wa afdal fa innahu taghayyara fadlatuhu fadlan ina billahi bil kuffar haykumul najasatihi. Suka ce in dai ya sha kawai hukuncin sa hukuncin najasa ne. Wannan magana shine wasu mutanen Abu Dawud Zahiri akan wannan magana yake, ya ɗauki zahirin wannan aya Dawud Zahiri. Amma jamhurin malamai suka ce a fadlul kafir wal muslim sawa, da musulmi da kafiri ɗaya ne, sai dai in kaga ya ci najasa yanzu, misali ya gama cin naman alade kuma sai ya sha ruwa yanzu, to wannan daban. Ko yana da dattin ana gani a cikin maikon, to wannan za a yi magana kai. Lakin istasnu min zalika an yakuna al-kafiru shariba lil kam, in yana shan giya to ba za a sha ba. Hadhihi al-kam fil ina fayujadu ta'amu, in an samu a cikin wannan lokacin da ya sha giyan sai aka ji kanshin giyan a cikin ruwan, to wannan ba za a amfani da shi ba. Ko aka ji fa ya hukumi bit tajajjus, sai a ce hukuncin sa hukuncin najasa ne. Amma wasu suka ce a in ba haka ba ba za a samu wannan abun ba. Amma ghairul adami, wanda ba mai dan adam ba fa, malamai suka ce kaman dabbobi na gida da wanda suke na jeji, fa kad yakunu fi dhakilatun mada ala inda masultan ma'un aw wa'iyan mimma fayati hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu min bahimatil an'am min iblin aw baqaratin aw ghanamin fatashrabu wa tafdilu aw ya'ti as-sab'a kan asadin wa nam wa nahnu dhalika fayashrabu wa yafdilu kadhalika mustaqim الوجود في البئر ترده عليه السباع وتشرب منه فتفضل في هل نقول هذا الفضل تغيرت نجاسة أو تعتبر طاهرا؟
Jamhur ulama annahu fadl haywanin ta'tabi taharat. Malami suka ce da shanu da awaki da tumaki in suka sha ruwa duk ɗaya ne, ba matsala komai, bai da babu da babu najasa bace, ba matsala komai a ciki. Ko tsuntsaye sun sha da komai, ba matsala komai. Wannan ba najasa a cikinsa, ya halatta kai amfanin ka da shi, baka da ƙalubale cewa Allah zai tuhume ka akan kayan amfani da najasa a ciki da sauransu. Shine abin da malamai suka tafi akai. Wa amma min nasbi li baqiyat al hayawan fa alladhi yashraba min ina la yakulu min halatayn. Amma sauran dabbobi fa su ma in sun sha wannan, kamar me, kamar abin da ya shafi raƙumi da saniya da dabbobi da sauransu, suka ce hukuncinsa mai tsarki ne, ba matsalar komai a ciki. Amma sauran wanda suke mai kamar zaki ko dila ko sauran abin da yake da alaka da shi, to malamai sun yi maganganu, suka ce daha mai tsarki ne, wasu suka ce a'a. Jamhur ulama ala anna fadl siba'u tahiratu, suka ce duka kawai mai tsarki ne, ba matsalar komai a ciki. Su wannan na gwada mana cewa saboda manzala ce innal ma'u tahurul la yunajjisuhu shay, ruwa mai tsarki ne, ba abin da yake najasar da shi da sauransu. Shine ina ga ƙarshen abubuwan da yake rage mana ce manzala ce innal ma'u tahurul la yunajjisuhu shay wa dalla ala anna al-aslu fil ma' tuhuratihi hatta yadullu dalilu ala khilafi zalika, sai dalili zai tabbatar da wanda ya saba haka. Shine abin da nake ganin na ƙarshe wannan hadisin ya kare, sai mu tsaya a nan. Da fatan kun fahimci abin da yake cikin wannan hadisin da yake hukunce hukuncen ciki. Yanzu kaga mun fita abin da yake ciki me babu kare, kowane irin kare ne, da wanda yake na wanda Allah ya halatta a riƙe da wanda bai halatta ba, kawai abu ɗaya ne. Ƙwarya ne ko koko ne, in ya sha ruwa ko ya ci abinci, kawai magana ya gadi ga wanke shi so bakwai. So wankewa so bakwai din kuma a cikin bakwai din ne zaka sa ƙasa, ba a na ƙarshen ba. So da in ka sa ƙasa a wani wanda zai zama mai a na ƙarshe, kaga dole kana buƙatuwa zuwa ga na tara, to kuma ba zai kace zaka je tara ba. Abinda ake buƙata ka tsaya a bakwai din ne ko takwas, shine abin da yake tabbatacce. Muna roƙon Allah abin da ku faɗa dai Allah. Na'am, alaikum assalam.
Malam, kaga ƙasa ɗin nan tana da fa'ida sosai wanda ake haɗa a wanke yayin kare yayin lallaga. Da kuma ko da mun je bayan gari haka muna iya mu turza ƙasa.
Eh, duk wani
Muna yara mun taɓa experiment a kai. Da da ake noma gyaɗa sosai. To sai aka tura mu gona da za a abin nan, an san za mu ci gyaɗa, sai a sa wannan akwai wani magani ja haka. Sai a saka shi. To duk muka je sai mu turbuɗa a ƙasa, wallahi sai mu ci, babu wani ciwo ko menene da yake kama.
Eh, duk yana wannan duka haka ne tabbas. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi akan sa. Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah, kowa na da buƙatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Ya Allah, kar ka bar mu da mu da dabarar mu, Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.